Zai zo, ya faɗi Mahadi zai zo, ya faɗi Jassasa za ta zo, ya faɗi Dujal duk sharrinsa zai zo, ya faɗi Annabi Isa zai dawo, amma ya manta da gashin sa kan bai bata ba. Kai malam, kai dan 419, kalla ka kula. Annabi ya faɗi bayyanan Mahadi alheri ne. Annabi ya faɗi dawowan Annabi Isa alheri ne. Annabi ya faɗi sharrin ya ajuju wa Majuju za su zo, sharri ne. Ya faɗi sharrin Dujal zai zo, sharri ne. Ta yaya za a yi idan da gashinsa abin ajiyewa ne wanda ya kamata mu a to a tarar da a gwada mana mu yi imani da shi, me yasa bai faɗa ba?
It was a mistake fa.
Ku auna malam.
Kuɗaɗen maganganun da kuka gaya.
Hankali zai kama shi? Wallahi gashin wani ya je samu. Laifinsa biyu ne. Na farko, ya yi ƙarya wa Annabi, na farko kenan. Na biyu, ya jingina abun zuwa ga Annabi kuma ba nashi ba ne.
Duk cikin mutanen nan.
Na uku, ya batar da al'umman musulmi, ya batar da su da sunan cewa kayan Annabi ne, na jinginawa wa annabinsu.
Namu na
Ina masu ƙaryan kishin Annabi a jihar Kano suke? Ina ƙungiyoyin ƙarya na kishin Annabi na jihar Kano? Ina kuke? A lokacin da ake cewa ga wani gashi na Annabi ne, me yasa ba ku ɗauki mataki ba?
Degree or your CGPA.
Alhalin kun san ƙarya yake yi. A tarihin malaman jihar Kano ba wani wanda ya taɓa zuwa da wani gashi ya ce na Annabi ne, babu shi.
Ba wai wani kwali.
Duk soyayyansu wa Annabi sai shi.
Ba layin da za ka shiga baka gani.
A baya me yasa malaman baya ba su taɓa zuwa da gashin ba? Ƙarya yake wa Annabi, me yasa ba ku ɗauki mataki ba? Ashe kenan ƙaryan da kuke yi na maganar za ku kwato hakkin Annabi daga wajen Malam Lawan Triumph ƙarya ne. Laifin Malam Lawan Triumph a wajen ku shine karanta Jawahirul Ma'ani da kuke so ya bari, shine laifinsa.
Yana kiran.
Saboda haka akwai mayaudara masu ƙaryan son Annabi a jihar Kano, ƙarya suke yi. Inda gasken gaske kuna kishin Annabi, inda gasken gaske ba ku yadda a yi ƙarya wa Annabi ba, inda gasken gaske kuna kare hurumin Annabi, ku yi ƙaran Ƙaribu. Ya ce ya ga gashin wani mutumi na Annabi ne.
Ya yi kuskure.
Ya je ya samo gashin wani Balarabe ya ce na Annabi ne. Ku yi ƙaransa.
Abdallah.
Ku yi ƙaransa. Ku yi ƙaransa don a hukunta shi.
Abdallah.
Saboda haka ya ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam abu biyu ya bar mana: Qur'ani da hadisi.
Damagun.
Su ne wanda in aka yi riko da su ba a bata. An gane wannan? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da cewa ba bai ga Allah ba. Ina fata an gane.
Su aiki.
Bai ga Allah ba da ya ce nurun ne anna urahu. A wata ruwayan ya ce narun ne anna urahu, wuta ne.
Wannan yarinya.
Ta yaya za a yi in gan shi? Saboda haka ba ka isa ka ga Allah ba. Duk wanda ya ce ya ga Allah ƙarya yake yi. Yasa sayyida da ta ce ta ga, sai wai ta ce wai ita ce ba ta ga Annabi ma. Ta ce a wai ya zo mata da fararen kaya da carbi, carbin har ƙasa ana jan ƙasa, ɗan gajere. Na ce a to an samu matsala. A tunku ta gani ma, tunku ne, ba Annabi ta gani ba. Ai kina ce carbi, to babu Annabi a wajen, saboda Annabi a tarihinsa bai taɓa riƙe carbi ba. Yawwa, tunku kika gani. Eh, tunku kika gani. Muridan Shehu Inyasi kika gani, muridan Shehu Tijjani ne, amma ba Annabi ba ne. Annabi bai taɓa hanya hada hanya da carbi ba. Allah ya kyauta. An ji wannan? Saboda haka za mu ga Allah, amma sai a ina? Allah ya ba mu aljanna mu ga Allah. Allah ya samu yan aljanna ne gaba ɗayan mu. Malam ya ce wa qad zakara al-Bukhari rahimahullah fi kitabihi hadha. Imam al-Bukhari ya ambata wannan bayanan a cikin littafin sa wannan na Khalqu Af'al al-Ibad. An gane?
Just want to
Wa hadhihi sifat, malam ya ce wayannan sifofi sabitatun bil kitabi was sunna, tabbatattu ne a Qur'ani da hadisi, wal ijma, da kuma ijma'in malamai, wa gairi zalika, da kuma wasu wanda ba wanda ba, kamar sai ya ci kamar yadda zai zo.
We brought together
An ji wannan? Wa qad adda Ibn Taymiyyah rahimahullah mas'alata uluwullahi ta'ala ala arshihi. Imam Ibn Taymiyyah ya kawo cewa mas'alan daukakan Allah madaukakin sarki akan al'arshin sa yana cikin mas'ala mafi girma wanda ya raba tsakanin Ahlus sunna da wanda ba su ba. Wa mas'alatul Qur'an, da mas'alan Qur'ani, halittan Allah ne ko ba halittan Allah ba ne, shi ma na ciki. Min ummahatil masail, suna cikin mas'alolin da suke manya, allati khalafa fiha mutaakhiru almutakallimin, wanda falasifa na wancan lokacin aka samu saɓani da su a wancan lokacin. Mimman yantahi lil madhhab al-ash'ari, wanda suke komawa zuwa ga mazhab na ash'ariyya wa gairi da makamantansu, Ahlus sunna wal hadis, Ahlus sunna na wannan lokacin da su da wato ainihin ma'abuta hadisi suka saba musu akan wannan.
Karatu kai.
Saboda haka wal Bukhari, Imam al-Bukhari rahimahullah, waddaha mawqiful salafi fi hadhihi al-umur, yayi bayani akan matsayin salafus salih akan wannan al'amura. Wa man yaqra kalamuhu ya'rif mazhab Ahlus sunna, duk wanda ya karanta magana Imam al-Bukhari zai fahimci matsayar Ahlus sunna akan wannan mas'ala. Wal jama'a wa tariqatihim, da hanyar su, ma'rifatun tamma, zai sani sani na gaske. Wa sayakunu al-hadithu fi hadha al-fasl an hadhihi al-masail al-arba, da sannu magana zai zo a fayyace akan wannan matsaloli guda huɗu: al-ulu, daukakan Allah; an-nuzulu, saukan Allah; wal qur'anu, qur'ani maganan Allah ne ko halitta ne; war ru'ya, ganin Allah. Wannan duka bayani zai bayyana akan sa. Wa dhalika li yu'rafa manhaj Ahlus sunnati wa tariqatihim, da aka za a kawo shi ne domin mu san asalin manhajin Ahlus sunna da hanyar su. Fala fi sa'ir sifatil ilahiyya, a sauran siffofin Allah wanda yake mabayyani. Wa annahum yamurrunaha kama ja'at min ghairi kaifin fala yuharifuna wala yu'attilun. Da mu fahimci cewa Ahlus sunna suna wuce wayannan abubuwa min gairi kaifin, ba sa kamanta su ce ga yadda suke. Fala yuharifuna, ba sa juya su, wala yu'attiluna, ba sa canja su. Kama annahum la yukayyifuna, kamar yadda ba sa kamanta su, wala yumassiluna, kuma ba sa misalta su. In suka zo Allah na da hannu, suka ce Allah na da hannu, sai su wuce. Allah na ji, Allah na ji, shikenan sai su wuce. Yaya jin Allah yake ba irin jinka ba ne. Allah na gani, Allah na gani, ganinka da ganin mikiya ba iri ɗaya ba ne. Ganinka da ganin shirwa ba iri ɗaya ba ne. Haka ne? Allah na ji, Allah na ji. Allah na gani, Allah na gani. An gane wannan? Yawa, Allah na damƙa. Was samawatu matwiyatun bi yaminihi. Qabdatuhu ko? Yawa. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha ko? Yawa. To haka Allah madaukakin sarki na damƙan abu
Gaskiya ne mun sha gudu ba.
a hannu. To ya hannun Allah yake a damƙan sai yake ba ruwanka.
Ba mu sani ba.
Biri na da hannu yana damƙa, irin damƙan da kake yake
Zuwa kawai zan ganka.
To ba ruwanka. An ji wannan? Wannan kenan. Yace ammal jahamiyya, amma jahamiyya wa furu'iha, da kuma kashe-kashen ta ko rassanta, fariqatum at-tahrif, hanyar su shine juyawa lin nususi da nasosi, wa taslitul wato ani mi'wal alaiha, da kuma daura mummunan fahimtar su akan abin da suke ganin shine daidai. Wa saddan nas an dilalatiha, da kuma toshe mutane akan dalilai tabbatattu al'azima da take mai girma, wa ma taqtadihi min ta'zimillahi jalla wa ala, da abin da yake ɗauke da shi na girmama Allah madaukakin sarki, wal imani bi kamalihi, da kuma imani da cikan Allah. Duk wannan suna inkari akai. Fallaha jalla wa ala zakarana, Allah madaukakin zakaraha, Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan. Wa rasulu sallallahu alaihi wasallama bayyanaha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Kadhalika li ajli an yu'azzama Allah. Allah ya kawo wannan ne domin a girmama shi, annabi ya kawo wannan ne domin a girmama Allah. Wa yu'rafa, kuma a san Allah, wa yuhabba, a san Allah, bi muqtada ma'ani asma'ihi, da gwargwadon sunayen da Allah ya kawo nashi, wa sifati, da kuma siffofinsa. Fa hiya min a'zamil asbabi ziyadatil iman. Sunan Allah da siffofinsa suna cikin sabubba da suke sanya cikin sauƙi mutum imaninsa ya karu, kuma ka ƙara jin girman Allah a zuciyarka. Bal ma'rifatu aslul imani, bal ma sanin su asali ne na imani, wa lubbihi, da abin da ya kunsa, wato ainihin wa ruhihi, da kuma asalin ruhin imani. Wal Bukhari rahimahullah summiya kitabahu bi khalqi af'alil ibad. Imam al-Bukhari ya kira littafinsa da suna summiya kitabuhu bi khalqi af'alil ibad war radd ala al-jamiyyah wa sahabi ta'til. Ya kira sunan littafinsa da suna khalqu af'alil ibad war radd ala al-jahmiyya wa sahabi ta'til. Faqaddama rahimahullah fi muqaddimati kitabihi. Saboda haka Allah ya masa rahama sai ya gabatar a muqaddimar littafinsa an-nusus, nassosi, wal adilla, da hujjoji, wal asar, da maganganun sahabbai, anil a'imma, da kuma na tabi'ai, bima fihi ablaqur raddi alal jahamiyya, wanda da ka samu cikakken raddi akan jahamawa akai, wa sabu tatil, da masu juyawa, wa furu'uhum, da kuma rassan su, mimman sharakahum fi ba'di zalik, wa cikin waɗanda suka yi musharaka da su akan irin wayannan aqidu. Kama annahu fi kitabil jami'i sahih, kama yadda ya kawo a cikin littafin sana Sahih al-Bukhari, ata fi akhir kitabihi, ata fi akhiri bi kitabit tauhid, ya kawo ƙarshen littafin ya kawo kitabut tauhid war radd ala zanadiqa, da raddi wa zandaqawa, wal jahamiyya, da yan jahamawa. Fa ata fihi bima yashfi wa yakfi, sai kawo a cikin wannan babi din aka abin da zai warkar kuma ya isar da sako yadda ya dace. Wa jazahu Allahu an nusrati sunna khairal jaza, Allah ya taimake shi akan abin da ya mana na wato ainihin ba da kariya wa sunna da kuma ba da agaji wa sunna da iya karantarwansa. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi.
Wannan shine bayanai wanda malam yayi, kuma ƙarshen bayanai kenan wanda suka shafi tamhidat. Sai wato ainihin bayani akan me asalin gundarin karatu ne. Kamar yadda na faɗa, duk fa karatun da muka yi, duk waɗannan mashimfiɗa ne. Cikin watanni nawa? Cikin kusan wata 5 zuwa 6, tun daga shafi na 1 har zuwa shafi na 58, duk bayani ne akan mashimfiɗa da matsayarsa. 100, shafi na 158, duk gaba ɗaya mashimfiɗa ne akan mene? Yaya yana mana yana nusantar da mu, yana gwada mana ga yadda Imam Bukhari ya rayu, ga yadda aqidarsa, ga matsayin Ahlus sunna, ga kaza duka. Kaga mutanen nan wato sun sadaukar da rayuwarsu wajen yin aiki wa addinin Allah da kuma sunna. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ina ga saboda hadiri yana tasowa, mu dakata haka.